Zamanto masu adalci cikin al'amura gaba ɗaya. Idan ɗan ƙungiyarka ko ɗan ɗariƙarka ko ɗan ɓangarancinka ya yi abu na adalci na ainihin rashin gaskiya, to ka yarda da cewar ya yi abin da yake ba daidai ba ne ba. Ɗaya kenan. In wanda ba ɗan ɓangarenka ba ne ya yi abin da yake ainihin daidai, to ka tabbatar da daidai ɗin shi. Farko dai Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana gaskiya, ya bayyana mana kuma ko menene addini. Duk malamin da ya je ya aikata abin da ba daidai ba, ba kuma ibada ba ce, ba shari'a ba ne ba, ya yi ba daidai ba, alhali shi yana da'awar sunna. To gaskiyar lamari a faɗi cewar ya yi ba gaskiya ba ne, a mai nasiha. Kada ko ta wace huska a ce sai an kare, in za a yi ta tahiya ta huskar nuna ɓangaranci a addini, to addinin ba za a samu zaman lafiya ga mabiyan shi ba. Allah subhanahu wa ta'ala shi da kansa ya nuna mana cewa ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina. Me malam aya take nunawa?
Kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist.
Yawwa.
Wala yajrimannakum shana'anu
Yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu.
I'dilu.
Huwa Gabaha sai Allah ya ce wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'maluna.
aqrabu littaqwa.
Wannan aya tana a suratul Ma'ida. Allah fa abin da ya kira mu cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, kunu qawwamina lillahi, ku zama masu tsayuwa ga Allah, shuhada'a, kuna masu ba da shaida ga kowane ne, bilqisti, da adalci. Kowane ne, ko wanda ba ɗan addinin ka ba ne, to ka ba da shaida ta gaskiya a kan shi. Kada ku bari wala yajrimannakum shana'anu qaumin, kada ɓangaranci na ƙabilanci, na ƙungiyanci, na wasu abubuwa daban ko ƙasanci ya rinjaye ku, ya fisge ku a kan wasu mutane, ala Allah ta'dilu, ku ƙi masu adalci. Sai Allah ya ce i'dilu, ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa, shine mafi kusanci ga tsoron Allah. Wattaqullaha, sai Allah ya ce ku ji tsoron Allah. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, lalle Allah masani ne ga abin da kuke aikatawa. To akramakallah, wannan yayi. To mu sani wallahi duk abin da wani malami ya je yayi na rashin gaskiya, duk yadda wasu za su tankaɗe shi su wanke shi, wallahi ba zai wanku ba face ya tuba ya bar wannan abin ko menene. Na biyu, mu sani duk abin da yake harka na addini, babu abin da manzon Allah bai bayyana mana shi ba, kuma ku kuma kun faɗa ku ke yaƙi da sharri a cikin addini da bid'a, yau gashi kuma ku ke yi, kuma kuna kawo ayoyi, kuna tawili, kuna gyara abin. Duk girman malami da ilimin shi, ya zan zai ɓoye gaskiya ko ya yi kwaskwarima ko ya yi tawili, wallahi babu ilimi face yin aiki da shi. Ɗan almajiri ƙanƙane in ya riƙe gaskiya ya aiki da gaskiya, ya fi duk wani girman mai ilimi bai yi aiki da shi ba. Ka ce ko ka ce wata fatawa ta canza da kinginsu, mun ji fatawa na canzawa, amma gaskiya na canzawa. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun, wannan duka fili suke. Shehu Usmanu ya bayyana mana duk abin da yake sharri a addini na bid'a, ya bayyana mana sunna. To yaushe yau ku malaman nan kuke da'awa akan sunna, kuke karantarwa akan sunna, kuma a zo a lalace? Akwai malaman da a baya sun tsananta a addini, yau addinin ya rinjaye su. Ƙur'anin nan na nan fa, hadisan nan na nan. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya gaya wa manzan Allah cewa fastaqim kama umirta, Ka daidaita kamar yadda aka umarce ka tare da waɗanda suka tuba. Allah ya ce wa manzon Allah kar ya ƙetare iyaka, kada ya ƙetare iyaka. To yaushe mu malamanmu su zo su ruɗe, su ruɗe? Idan kullum za a tsaya ana irin wannan, to kenan sai a disasar da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Alƙur'anin nan yana nan fili ƙarara, gaskiyan nan tana nan fili ƙarara, hadisan nan suna nan fili ƙarara, manzon Allah ya ce ya ban mana su. Sannan mu sani, tabbas mu sani, mu sani, wallahi Allah zai tambaye amana kowane abin da aka danka mai. Wanda aka ba su ilimi, za a tambaye shi yaya ya tafiyar da ilimin, yaya ya tafiyar da shi. Amana ce, za a tambaye shi. So don haka ni wallahi akwai wani babban malami babba, duk lokacin da yake bayani, ko da a 'yan ƙungiyarsa ne, 'yan ɗarikansa ne, wallahi yakan faɗi gaskiya da yawa. Wasu ma a cikin ƙungiyar tashi, a ɗariƙan nashi, suna yin tur da Allah wade, amma ni ina yarda daga abin da yake hitowa bakin shi na Ƙur'ani da hadisi, yana faɗin gaskiya. Ko da ya saba mana a ainihin sunna, to na yarda da abin da yake hitowa daga bakinsa wanda nake ji. Amma dan sharri, yau in aka sami kowane irin malami ne aka same shi mugu, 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 to barnarsa a addini ba 'yar kaɗan bace ba. Saboda Alƙur'anin zai amfani ya ɓatar da mutane, hadisan zai amfani ya ɓatar da mutane waɗanda suke annihinsu da ɓatar. Saboda haka malamai, gaskiya, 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 a ji tsoron Allah. Wannan shine kaɗai abin da zai daidaita mu, domin tsoron Allah shine ra'as.